Da wannan hukuma ta samu wurin kawar da ayyukan ɓata gari a duka faɗin jihar nan. A ranar Alhamis 16 ga watan 1 2025, jami'an hukumar Civil Defense wanda suke kai kawo a ƙaramar hukumar Daura ƙarƙashin jagorancin CSC Bashir Umar Fago sun yi nasarar kama Aliyu Muhammad. Aliyu Muhammad ana zargin shi da satar mita ta wutar lantarki a gidan Alhaji Lawal Gadi wanda yake a Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Daura. Aliyu Muhammad wanda ake zargi ɗan kimanin shekara 38 yana zaune a unguwar Locust a cikin garin Daura. An kama shi bayan ya ɗauko wannan mita daga gidan Alhaji Lawal Gadi a ranar Alhamis 16 ga watan 1 2025 kimanin ƙarfe 7:30 a unguwar Tudun Wada a nan cikin ƙaramar hukumar Daura da ke nan jihar Katsina. Aliyu Muhammad wanda ake zargi da satar wannan mita ma'aikaci ne a ofishin Prepaid Meter Unit a ofishin ba da hasken wutar lantarki na reshen jihar, na reshen yankin Daura. A yayin da ake gudanar da bincike, wanda ake zargin ya amsa laifinsa, inda ya bayyana cewa ya fara zuwa wannan guri a ranar Laraba 15 ga watan 1 2025, inda ya fara bibiyar yadda zai ciro ita wannan mita. Daga bisani ranar Alhamis 16 ga watan 1 2025 ya ƙara komawa da yammaci, ya ƙara kewaye don bibiyar ita wannan mita da yake da niyyar ya cira. Sannan da bayan isha'i ya koma ya ciro wannan mita, inda Allah ya sa aka yi nasarar kama shi. Wanda ake zargi Aliyu Muhammad ana cikin gudanar da bincike a kansa, da zarar an kammala bincike za a ɗauki mataki na kotu. Mai girma kwamandan na hukumar Civil Defense ta jihar Katsina, Kwamandan Opco Aminu Datti Ahmad FSF MADM, yana ƙara ba da jaddada niyyarsa da ƙudurinsa na inganta aikin tsaro da zaman lafiya da kawar da ayyukan ɓata gari a duka faɗin jihar nan. Kwamandan Ahmad yana ƙara godiya ga ɗaukacin al'ummar jihar Katsina bisa ga goyon baya da haɗin kai da suke ba wannan hukuma ta Civil Defense a jihar Katsina da sauran hukumomi na tsaro a wannan jiha tamu. Mun gode ƙwarai, Allah ya ba mu sa'a. Aliyu, da shekara ka nawa, Aliyu? Shekara 38. A wace unguwa kake zaune? Locust mai Na'am. To ga ka a ofishin hukuma, headquarter hukumar Civil Defense da ke nan jihar Katsina. Me ya faru?
Abin da ya faru, akwai gidan Alhaji Lawan Gani wanda yake Tudun Wada na Daura bayan FGC. To a gidan akwai wata mita, mitar ne abandoned mita ce. Kuma ba da haƙƙinsa ba na je na cire ta lokacin mitar, na je na sace ta a gidansa ba da haƙƙinsa ba. Na huto sai Allah ya haɗa ni da wani personnel na DSS. Yake tambaya na a ina na samo mita, na ce mai na ciro ta ne daga gidan Alhaji Lawan Gani. Sai ya tambaye ni ya da izinin mai gidan, na ce a mai gidan bai sani ba na ciro ta. Sai ya ce to ni ma'aikacin ne, ma'aikacin wuta ne? Na ce eh, ma'aikaci ne a department na prepaid meter a nan regional office na KEDCO Daura. To ana nan bincike dai ya kai bincike, aka kira mai gida, mai gida ya zo ya same mu a wajen, sai ya kirawo ofishin mu ya tambaya akan cewa ni ma'aikacin su ne, aka ce musu ma'aikacin su. Su suka tura ni in je in ce musu, suka ce a su ba ruwansu. To da shi ne dai wannan abin da ya faru.
To kai, me kai ka cire abun da ba naka ba?
Mita dai abin mita ce. Dan ta kai shekara ɗaya in za a gani suna ta ba a sa mata kati. Dan an mai da activation postpaid bill ɗinsa ma sai da an je ƙofar gidansa za a ga account number sa na postpaid ɗinsa.
Dama in an samu irin haka zuwa kuke he a cire? Me ya faru?
Yawwa, wannan dai hakkin kaina ne, ni na je na yi gaban kaina na ciro.
Kun ɗauki irin wannan, a ina kuke kaiwa kuke sayarwa?
A ba sayarwa muke ba, muna dai sa wani wanda yake so ya yi amfani da shi ya ba mu wani abu.
Kyauta kuke samai?
A ba kyauta ba.
Wannan shine na karon farko da ka aikata haka koko dai dama kana yi?
A wannan shine karon farko, ni ba taɓa involving ba wani ko coil ba a taɓa bani ba.
Amma wannan kai kaɗai ne kai koko tare kana da abokan?
Ni kaɗai ne.